Muna nan gani da abokina, wannan wakilin Nijar ne, Yusuf, muka zo muka kawo muku ziyara ga shi Yusuf.
Kwanaki ma mun zo gurin ku.
Kwanakin bayan mun zo wurin ku aita da ni da shi, insha Allah.
A rahoto ne da dumi-dumi muke kawo muku daga AMD TV Hausa, shi yasa muke gaya muku a koda yaushe subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga samun wa'annan labaran da muke kawowa na ci gaba. A tabbas sai dai mu ce masha Allah, masha Allah, yadda muka ga wakilan Nijar da suke a Saudiya suke taimakon jama'a waɗanda aka wakilta su a can Saudiya ɗin. Gaskiya ba abin da za a ce musu sai masha Allah, yadda suke faɗi tashi domin su ga marasa lafiya, musamman ma tsofaffi wanda ƙarfinsu ya kusa ƙarewa, inda suke faɗi tashi su ga duk yadda za a yi sun samu kulawa. A tabbas dai a wani abin ya samu ƙarfi ne a wannan mulki na Abdulrahman Tchiani, inda ya jajirce aka samu wakilai zakakurai yadda suke yin aiki ba dare ba rana domin su ga duk wani ɗan Nijar da yake zama a Saudiya bai samu takura ba ko kuma bai samu ɗauki ba. Wannan abu ne da za a jajanta kuma a yi musu madalla da irin wannan abu, a yi a kuma yi musu addu'a akan irin wannan abu da suke yi. Mai sauraro, me za ka iya faɗa akan irin wannan abu? Wace addu'a za ka yi wa wa'annan marasa lafiya waɗanda suke buƙatar addu'a? Ka rubuta mana a comment section, saboda addu'arka za ta iya ba da citta akan wannan rahoto da ake ta tattaunawa a kansa na irin rashin kulawa da ake samu daga wasu ƙasashe aka tura wakilai su duba na ƙasa-ƙasa, wasu ba sa aikin da ya kamata. Wace addu'a za ka yi wa wa'annan marasa lafiya da suke a kwance suke neman ɗauki? Rubuta mana a comment section. Wace addu'a za ka kuma yi wa wa'annan wakilai da aka tura su, musamman ma mun hango wakilin Najeriya da yake a can Nijar ɗin, gashi a tare da wakilin Nijar, duk suna faɗi tashi akan yadda za a samu sauƙi mutane kada su tagayyara. Rubuta mana a comment section, me kake ganin ya kamata a dinga yi wa irin waɗannan mutane? Duka dai rubuta mana a comment section. AMD TV ce take kawo maka, ka yi share ɗin wannan bidiyo saboda ya tafi wasu waɗanda in za su iya taimako su ma su zo a dama da su domin su samu ladan wannan abu da ake yi na kulawa da jama'a. A sannan abu kuma na biyu, ana ta kwazantar da mutane da faɗakarwa akan cewa in sun jo aikin hajji su dinga yin ko kuma umara, su dinga yin umarar su kawai su koma gida. Amma sai ka ga mutane sun zauna shekara da shekaru a Saudiya ɗin ba tare da sun koma gida ba. Sun zauna a Saudiya suna cirani, suna yin wasu kasuwancinsu. A dinga haƙuri ana yin abin da aka yi a kuma koma gida, a dinga bin doka da oda, domin kuwa wannan shine abin da ya kamata. Amma sai kaga mutane sun zo sun kuma bige, sun kuma zauna, gashi sun bar iyalinsu a gida da dai sauransu.